A kintace, makarantar Charterhouse Lagos na daga cikin makarantun firamare mafi tsada a Najeriya, inda labarin kuɗaɗen makarantar ya sake bayyana. Shafin yanar gizon makarantar firamaren Charterhouse Lagos ya bayyana cewa kuɗin rajista ga sabbin ɗalibai yana kaiwa zunzurutun kuɗi Naira miliyan 2. Legit Hausa ta tattaro lissafin kuɗaɗen makarantar da suka kai miliyoyi a tsakanin ajin firamare da sakandire a makarantar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Charterhouse Lagos ta zama abin tattaunawa bayan labarin kuɗaɗen da ake biya a makarantar ya sake bayyana a kafafen sada zumunta. Makarantar firamaren Charterhouse Lagos ce makarantar farko a Birtaniya a Yammacin Afirka, kuma tana cikin kadarorin dangin Charterhouse mai daraja na makarantu. A cewar bayanin da ke shafin yanar gizon makarantar, kuɗin rajista kaɗai, banda kuɗin zangon karatu ga sabon ɗalibi a Charterhouse Lagos, yana kaiwa zunzurutun kuɗi Naira miliyan 2. Abin da 'yan Najeriya ke faɗi a baya. A watan Afrilun shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, makarantar firamaren ta fuskanci suka saboda zunzurutun kuɗaɗen da take karɓa, wanda aka ce ya kai tsabar kuɗi Naira miliyan 42 a kowace shekara, tare da kuɗin rajista wanda ba zai gaza Naira miliyan 2 ga kowane ɗalibi ba da ke makarantar. Makarantar firamaren Charterhouse Lagos, wanda take a yankin Lekki na birnin Ikko, an danganta ta da kasancewa mafi tsada a jihar ko kuma mafi tsada a Najeriya. Wannan kafa ta lura cewa kuɗaɗen makarantar da ɗalibai ke biya sun bambanta ga aljihun mutum. Yayin da yawancin makarantun Najeriya ke bayyana ajinsu ta hanyar firamare ko ajin firamare, Charterhouse Lagos na amfani da kalmar "Year" don bambanta ajujuwan ɗalibai. Kuɗaɗen Charterhouse Lagos na Year 1 zuwa Year ta 9, kuɗin makaranta na shekara-shekara ga ɗalibai na Year 1 da Year na biyu ya kai Naira miliyan 16,100,000, yayin da Year 3 da Year 4 ya kai Naira miliyan 17,115,000. Kazalika, ɗaliban Year 5 da Year 6 na biyan Naira miliyan 18,200,000 na kuɗin makaranta. Kuɗaɗen makarantar ɗalibai na sakandire, wanda ya haɗa da Year 7 da Year 8, shi ne Naira miliyan 21,700,000, yayin da kuɗin Year 9 ya kai Naira miliyan 24. Charterhouse Lagos ta bayyana kuɗaɗen ɗakunan kwana. Makarantar na da tsarin ɗakunan kwanan ɗalibai kashi biyu, wanda suka haɗa da ɗakunan kwana na mako da ɗakunan kwana na cikakken lokaci, kowanne na da farashinsa daban. A cewar shafin yanar gizon makarantar, ɗakunan kwana na mako suna kaiwa Naira miliyan 5, yayin da ɗakunan kwana na cikakken lokaci yake kaiwa Naira miliyan 7. A ɓangare guda kuma, 'yan Najeriya sun ƙalubalanci tsadar kuɗaɗen makarantar da Charterhouse Lagos ke tatsa a hannun iyaye, yayin da bidiyon makarantar ya yaɗu a yanar gizo. Abin da 'yan Najeriya ke cewa yanzu muhawara ce ta ɓarke a ranar Alhamis, 2 ga watan Janairun 2025, bayan an yaɗa wani bidiyo a kafar X. Ga kaɗan daga cikin abin da jama'a ke cewa, mun tattaro muku. Shi ko wani da ya bibiye su, @DanskoJack, cewa yake yi, "Tatsar 'yan Najeriya da kuɗi kamar yadda aka saba." Shi ma wannan @OAADeneji cewa yake yi, "Babu wata hanya da zai yiwu wani a Najeriya da ke samun Naira zai biya Naira miliyan 42 a kowace shekara ga ɗalibin sakandire, ko da mene ne ake koya masa, wannan ya fi ma tsada tsada."